Na ce malam kayi rawa. Ai waƙa fa ba fa a saki waƙar ba, kiɗan waƙa ne fa aka saki ake fara rigima. Ai abin da ke cikin waƙa, ai kayan cikin waƙa ya fi rigima. Daga cikin kiɗan waƙa an fara wannan. A wannan nan ni na mai na ta muke na ce mahaukaci in baya duka sai ya daɗe yana yawo, ba ruwan gwamnati da shi. Amma ya tsallaka.
Zan kunna muku cikakken bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda ake tafka hira da Rarara yake cewa shi wannan waƙan ba da Isa Ali Pantami yake ba, inda kowa ƙar da gar ya san cewa babu abokin takara wanda suke adawa a guri ɗaya kamar Isa Ali Pantami. Kuma shi ne ya fito ya ɗan yi wani bidiyo da yake cewa ba wanda ya isa ya masa barazana, da yake zare ido. To dalilin da ya sa suka yi amfani da wannan bidiyo, suka yi amfani da kuma abubuwa suka samu suka yi waƙar tasu, inda shi kuma Rarara yake musantawa yanzu ba da Sheikh Isa Ali Pantami yake ba. Shin menene ra'ayinku a game da irin wannan dambarwa da yake faruwa? Za mu so da ku faɗa mana. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Zaka yi me zaka ce game da zargin wasu na cewa da ka tashi yin waƙar ka yi ta ka soki Dr. Isa Ali Pantami? Me zaka ce game da wannan zargin?
Me mana kin san mahaukaci in baya duka ba ruwan gwamnati da shi, sai ya daɗe yana yawo. Amma da ya fara duka sai a killace shi. A wannan magana da yake yi, duk wanda yake zargi ko wanda yake cewa kaza, wanda yake sai na kira sunan wani, na ce wani, sannan na ce wani. In zama Maimuna waƙa, Maimuna zan kira, ke zan kira. In zama DLC waƙa, DCL waƙa, to DCL zan kira. Wannan waƙa ta DCL ce. In an ga sabanin abin da doka taka, to na taka doka. Amma waƙa ne na ce malam kayi rawa, ba wai ba. Watakila wani malamin ya yi rawa, ko kuwa watakila wani malamin ya yi wasu abubuwa da suka yi kama da waƙar. In ya ɗauka ya ɗora, wani tashi ce. Saboda aikacin kin san siyasa ake yi, akwai tsarin doka da ya ba dama ka kira sunan mutum ma ka ce wani. Amma mu a waƙa, ko kuma ni yawanci a waƙa ta, nakan yi mai aka ci harbin iska ne, ko kuma ɗinka riguna wadda ba waya a jikinta, in yabi mai gidana in ce kuma da wane da wane ko da o'o da o'o. In ka ce ta maka, to taka ce. In baka ce ta maka ba, ruwanka. Shi za ban bana fuskanta wa in ce wane na ma ko da wane nake. A'a, babu siyasa ce. Ni kawai jam'iyyata APC nake yi, kar ka taɓa dan APC. Saboda haka akan APC ne zan yi komai da shiga ina yi wanda zan kare mutuncin jam'iyyata, mutuncin mutanen jam'iyyata, wanda kuma bai taka doka ta ƙasar mu Najeriya ba.
To a matsayinka na wanda ka yi ilimin addini, to me yasa ka zaɓi ka ce malam kuma ka danganta shi da wa'innan kalaman da ka zaɓi ka danganta shi da shi?
Malami ya kalli wane ya ce mai aka fasiki ne ko fajiri ne, kin ga wannan ba mai wa'azi ba. Wannan yana lalata tarbiyyar yaran da taso ne. Saboda babu wani hadisi, kin gane, babu wani hadisi da ya saukar da cewa, ko kuma wata aya ta saukar da zaka ma mutum wa'azi amma ka kira shi da fasiki ko dan iska ko kaza. Kin gane su? Saboda haka to akwai irin wannan malaman. Wasu malaman kila sun sani, wasu kuma da gangan suke, wasu kuma ba su sani ba. Wai shi wani ya zagi wannan, ya zagi wannan, shine wa'azi.
To amma Malam Dauda fa, Hausawa na cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Shine aka ce miki wannan Hausa ne suka faɗa. Ai yanzu na ce miki ai Bahaushe ya ce duk mahaukacin da baya duka ba ruwan shi da gwamnati, gwamnati ba ta kula shi. Sai ya fara duka sannan sai a killace shi. Duk wanda ya magana a nan ya ce wane, ya ce wane, in ya ce ni, to ya san jikin shi zai gaya masa. Dan kayi zagi kana aikata comment, dan kayi comment ka zage ni ko kana wannan, dan mai siyasa ake yi.
To mu dawo batun cewa ka dan alakanta malamai da wa'innan kalaman. Shin idan za a baka dama ka canja wasu kalamai da ka yi amfani da su a cikin wannan waƙa, duba da cewa mutane da yawa ba za su ji daɗi ba yadda ka ambaci malami, malamin addini. In ka ce malam addinance ana nufin wani mai daraja, kuma ka danganta da wa'innan kalamai, akwai abin da kake ganin zaka gyara?
Ta ne kisan da ake mai aikata, ni almajirin malam ne kuma dan malam ne. Saboda kakana malami ne ni, tunda kakana yana koyar da Fulani a cikin daji, babana kuma da mai aka ce da allo aka san shi, almajiri ne, kuma ni dan shi ne. To kin ga ni duk wanda zai zo a malam mai aka ce, ba zan ce ba za ka fi ni karatu ko ka fi ni ilimin wani abu, amma dai ba za ka nuna min malam ba, saboda ni mahaifi na malami ne. Da yawa yawanci shi sa malaman da suke suka ta ma suke zagi na bana kula su. So ina kallon su a matsayin iyaye. Amma kana haura wannan danjan na fuskanci ka bar layin kan iyayena, dan iyayena ba za su yi wannan ba, babana ba zai wannan ba akan mai aka ce a matsayin wa'azi ya zo ya kalli wani ce mai dan iska, ko ya kallo ni ce fajiri, ko ya kallo ni ce fasiki. Wani malamin kawai daga ya fara karatu zai ci daga ƙarshe, daga ƙarshen nan kawai zagin mutane zai shine farkon karatun shi. Wannan ba wa'azi ba ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muna gani amma muna kyalewa saboda mu muna cikin inuwar.
Muna cikin gidan, mu yan cikin gida ne. Duk yadda za ka yi dai ka ce mun kolo ne, almajiri ne, kin gane, dan almajirai. To a nan nake. Saboda dan ka zo ka ce malamai, gane, in ka ce malamai mu wajen mu ne, amma mu muna gane malaman irin mai aka ce iyayenmu da kakanninmu da kuma malamai magadan annaba wanda aka sani. Ai yanzu akwai malamai da yawa waɗanda kina ganin su ne kin san malamai ne, abinda kawai suke kira kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Akwai malaman da kawai suna kafewa, za su ce wani dan iska, wani bai yi ba, wani mulkin shi kaza. Ba haka ake yi ba. Ni abin da na sani kenan. Amma kin san fahimta fahimta ce. Addini nan da yawa da yawa ne. Wani baya addini, wani musulmi ne, wani kirista, wani kuma yana izala, wani dan shi'a ne, wani dan dariƙa, wani dan Tijjaniya. Da yawa ne malaman da suke karantarwa daban-daban ne. Kuma duk wanda ya je gurin wani malamin, fahimtar malamin da ita yake amfani. Ko da ya je da me aka ce wata daga baya, amma ya san wata. Shi yasa ba me aka ce muke me aka ce da yawa malamai uzuri. Wani malamin dan izala ne, zai gaskata wani abu, sai wani ya kareta shi. To saboda haka idan wannan kake bi kai rage wannan, zaka ɗauka ko zaka yi amfani da wannan, ko kuma zaka me aka ce zurfafa bincike akai. Akwai abubuwa da yawa ake wanda ba ma shiga. Shi hurumin malami ba ma shiga. Kuma duk lokacin da aka ce mutum ya tafi filin ƙwallo, ya sa gajeren wando, ya cire hula, ya cire riga, ya shiga fili, ai duk abin da ya gani shi ake a ciki. Saboda haka akwai ɓangaren malamai daban, akwai ɓangaren siyasa. Duk wanda ya faɗo cikin siyasa, to da irin me aka ce tarbar, me aka ce da irin takalmin da ya zo, ko kuma da irin siffar da ya zo, da haka za a kalle shi. Duk wanda ya shigo filin ƙwallo yana doke-doke, to akwai kuma masu dukan daman su ma a cikin filin. Kila in san ga shi wancan salin alan ne yana jan gefe yana yin abin da ya dace, to ba su taba shi ba. Amma muddin ka zo cikin filin ƙwallo, ka shigo fili, masu filin nan, kila kai yau ma ka shigo filin, akwai masu filin nan. Misali nake muke a siyasance, akwai 'yan siyasa. In ka shigo cikin da'irar siyasa, akwai wa'annan a nan aka san su, a nan aka tsince su, a nan ka san su, in ma za ka tafi a nan za ka bar su. To ba za ka shigo yau a misali ka zo kuma dan ka sa takalmi yau, yau ka ɗauko riga ƙwallon ka sa, yau ka zo kuma ka fara dukan na ciki, ka ce kuma wasu suna kallo su ƙyale ka. In wani ya ƙyale ka, wani ba zai ƙyale ka. Za a ce a ai wannan malami ne, a wannan mai sarauta ne, a to kar ka shigo nan. In kai mai sarauta ne, tsaya a can. In kai malami ne, to tsaya a can. In kuma ka shigo nan, to ka san yadda za ka shigo. Ka shigo wani guri ne wanda duk abin da ka yi fa za a yi.
Kana nufin ka ce kenan in dai mutum ya shigo guri irin wanda ya tsallake inda yake a baya, dole ya karɓi duk abin da
Idan mutum ya tsallaka layi daga inda ya baro ya zo wani guri, to ya tsaya ya gaya ake abin, saboda sai ya karanta, sai ya san maganar da ya faɗa, bai san wanda za ta fito. Misali kenan, kin gane? Saboda haka wannan layin layi ne na siyasa. Ita da'irar siyasa in ka shigo, abin da ake a gurin shi ake yi. Saboda haka abin da kai ɗin nan shi za a mai maka. Wani jira ma yake yi. Yanzu akwai masu jira suna nan, sai ka faɗa za su sai su arta ka yi su mai maka, an ba su kula kawa.
A baya ka ce min kana ganin darajar malamai kuma kana yi musu uzuri.
Ba a baya ba, har yanzu ba kike ce a
To amma kalamanka na baya nake nufi. To amma me yasa baka zaɓi kai musu uzuri ba da suka shigo cikin fagen na siyasa?
Hawa, me aka ce, me muna sunan ki ko?
Me mana.
Hawa, shekara ta nawa? Ina ganin baki fara harkar jarida ba lokacin da nake harkar waƙa. Shekara ta 20 kenan ko kuma 19 ina cikin harkar waƙa, kuma waƙa siyasa na fi shahara a ciki. Saboda haka ina ganin ke kwanan nan kika zo. Tun da nake kuma ni mutum ma bai taba zagi na, ni na ga na kalle shi ba, babu. Amma da'ira ta dai, idan ka shigo kai haƙuri da abin da zan faɗa. Ba na tunanin abin da za ka faɗa, dan dama na sani in ma za ka faɗa, kafin faɗa wani ya faɗa.
To kana da hujja bisa wasu zarge-zarge da kai a cikin waƙar taka da ka danganta da malamin da kake cewa duk wanda ya ake cewa kace duk wanda ya tsargu da shi kake?
Shi ne magana. Ai riga ce ba wuya. Idan ka san me aka ce idan
Amma menene hujjar da kake da shi dangane da wasu zarge-zarge da ka danganta da malaman a cikin waƙar?
A'a, ana magana ce ta siyasa. Akwai maganganu waɗanda 'yan siyasa suke yi. Idan sun je gurin maganganun suna magana, mu kuma da wani maganganun muke ɗauka mai jojin ɗin abin da za mu yi. In za ka yi waƙa siyasa, ba na so in baki me aka ja consultation kyauta ne, ko kuma in ɗauka me aka ca wani da consultation kyauta. Amma in na koya miki waƙa siyasa, in kika yau gobe kin zama star. Saboda ni Allah ya bin wannan baiwar, na karanta shekara wajen 10 ina ganin ya me zan faɗa in kina siyasa. Ƙarya ne wallahi. In na faɗa dole sai kin tsaya kin ji abin da nake faɗi. Saboda haka in zaki fara yau ma, na san abin da zan gaya miki fara. In zaki bar siyasa, na san abin da zan miki in kore kin so in yi a ciki. Saboda haka a harkar siyasa akwai maganganu waɗanda mutum in bai tsaya za ka yi ta waƙa siyasa ba za a ji ba. Amma akwai layin da za ka ɗauka na harkar siyasa na komai ma. Akwai Musamman dai mu a siyasance. Ita siyasa dama abin da take so kullum akan me kake aiki? Akan jam'iyyar da nake aiki. Ni tun da na fara APC ni ban taɓa rawa ba. Ko kafa ban taɓa tsaya a wani, a'a, a APC nake. Ba ruwana da can, ba ruwana da can, amma kar ka taɓa APC. In kuma zaka shigo APC ka tsaya kyan, muna nan da kai, duk abin da zaka yi zaka ci banza. Sai dai in ina da asus da kai in baka shawara.
To me zaka ce dangane da masu cewa da malam kake yin wannan waƙar?
A to wannan kuma ya rage nasu. Ai ni dai ban ce wani malam ba, malam na ce. Na ce malam kayi rawa. Ai waƙa fa ba fa a saki waƙar ba, kiɗan waƙa ne fa aka saki ake fara rigima. Ai abin da ke cikin waƙa, ai kayan cikin waƙa ya fi rigima. Daga cikin kiɗan waƙa an fara wannan. A wannan nan ni na mai na ta muke na ce mahaukaci in baya duka sai ya daɗe yana yawo, ba ruwan gwamnati da shi. Amma ya tsallaka layi ya gani.
A matsayinka na wanda ka shahara a cikin wannan fage na waƙar siyasa, shin yaya kake bambance layi tsakanin cin mutuncin mutum da kuma waƙa ta siyasa?
Yawanci mutanenmu wanda suke cewa a me aka ce ana cin mutunci a siyasa ko a me aka ce a waƙa ko kuma wani abu ana yi, yawanci waɗanda suke shigowa waƙar da kani, kin fuskanci ni, ba su da ilimin waƙar siyasa. Saboda shi in ya saurari waƙar zai ce kamar cin mutunci aka yi, wanda bai da ilimin siyasa kenan. Amma wanda yake da ilimin siyasar shi ya san wannan ba cin mutunci ba ne. Daman ita a siyasa duk in an zo kina da wannan gilan naki fari ne pat, to so nike in mai da shi baki ni a gurin masoyana, dan ni in mai da nawa baki ya zama fari. Kullum haka ake. Ko kuma tallata na ɗauko, to na fi so a sai nawa, ke ma kina so a sai naki. To ya zan yi talla idan namu da naki ɗaya suke? Ya zan in bambanta da me zan, me aka ce, wani irin wanka zan manawa? Kin gane? Wata irin daraja zan banawa? Wani irin abu ne zan faɗa wanda mai kaurare na zai gamsu ya gamsu da ni fiye da ke? Duk haka ake yi. Kin fuskance ni? Ko da ni da ke mun sa rai in muka hau za mu yi maganin matsalar ruwa, ni da ke mun yadda za mu yi maganin matsalar asibiti, amma idan na zo in ce ni a cikin asibitin ma sai an sa gadaje, an kawo magani. Kin fuskance ni? Ke kuma kin ce duk wani harkar lafiya za a asibiti za a yi komai, kin ga baki faɗa sauran ba. Ni kuma sai neman nawa da kwalliya da haka, kila nawa sai fi karbuwa. Dama haka abin siyasa yake. Ka gyara mai aka ce ka fito da abin ka yadda kowa zai gane. Yanzu yawanci yan siyasa, duk yawanci mun zama yan siyasa, amma babu ilimin siyasar. Shi yasa wani in yi waƙa siyasa ko aka yi maganganu, ai akwai maganganu da ake a kira sunan wani, me aka doka ta ba da dama a ce wane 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 ba za ka iya ba, wane ya fi ka, duk wani ta ba da dama. Amma a waƙe ni me aka ce, ni ban cika yin haka ba. Ko magana zan yi haka ba zan kira sunan wane in ce wai wane ba, a'a. Amma in kin ji na kira sunan ki na ce Maimuna, Maimuna kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, na sani wanda in kin zo ma ko kotu muka je in ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, Maimuna tana da shi. Irin wannan nake yi ni. Ni ina da shi yasa ni na bambanta da ni waƙa ta tana da kaifi, baki yana da kaifi. Ba kuma abin da kuma yake kawo wannan problem din, yawanci na zauna a gaban kakata, na yi zaman gaban kaka, na dan iya maganganu, kuma Hausa ta wani zubin wasu mutane ba ma sa fahimtar ta. Kin gane? Wani bai ma fahimci abin da ke cewa ba, kawai sai ya ce wani ai zagin wani yayi. Kin gane? Wani magana ce wanda ba zai fahimta ba, wata magana ce mai aka jawo, wata Hausa ce. Kin san mai bukulu?
A'a.
Ba ki san bukulu ba? To kila yanzu na ce bukulu ki ce na zagi wani, amma kin san hasada ai.
Tabbas.
To hasada ita ce bukulu. Wannan ba kyauta. Ki ga wani.
To yaya kake kallon waƙoƙinka kenan? Kana so ka ce a waƙoƙinka baka taɓa cin mutuncin wani ba?
Ai babu cin mutunci a waƙar siyasa, sai dai ke abin zai iya zama cin mutunci a gurinki. Ai duk lokacin da kika zo da abu aka rusa, kin gane? Duk lokacin da kika kawo tallaki na ce nawa ya fi naki, ke za ki ga ni ban kyauta miki ba. Kuma kina da kanwa? To yanzu da ke da kanwarki in kuna takara, duk lokacin da na zo na ce Maimuna kin fi su o'o, me za ta ce ita?
Ka ba mu amsa.
Ai da ita nake ko? To ni ba da ita nake ba. Kuma ni na faɗi abu ne me aka ce a duhu wanda ban ce sunanta ba. Amma duk yadda yake ko ɗanki ne kuke takara da shi, in aka yi masa waƙa ta yi daɗi, aka faɗi wani abu da baci gane ba, za ki ce cin mutunci aka yi. To ita haka waƙa siyasa.
To amma Idan babu 'yan takara guda biyu, ya za a ce ta fi su o'o?
wanda bai san abu.
In mutum shi shi kaɗai ne, ai ba zai yiwu a ce ya fi su o'o ba. Dama in aka ce ka fi su o'o, ga wanda kake tallatawa, ai kaga da ɗayan shi kake.
To yanzu ke me aka In banda dai ke na kamar kina dan layin mu haka na me aka ce na dan girme ki kaɗan ko da watanni, amma dai to me aka ana takara mutum ɗaya ne?
Tunda su biyu ne a fagen.
Shine na ce to in ba rami me ka rami, mutum biyu ne a tsaye a guri.
Shi ne ke nuna miki to ai Duk shine harkar siyasa. Duk lokacin da aka ce siyasa, ko mutum 1000 ne, mutum ɗaya ne zai samu. Sadaka in nawa ne, ni na fi son nawa ya samu. Haka ke ma in kina da naki, kin fi so naki ya samu. Ko kina dan takara ne ke ma a Gomban?
A'a, sai dai ko kai. Wannan sabga ku ce.
A to inda ni ne ake kin ci takara kawai kin ci. Kin gane? To ni haka ake yi, ko mutum nawa ne suke takara, mutum ɗaya ne zai samu. In kin da ɗan takara, to kawai takara ake yi sai wanda Allah ya ba. Kuma kowa na ƙoƙari ya yi addu'a, ya yi duk yadda zai yi dai nashi ya samu, ya kwantar da mutanen shi hankali. Akwai magana da ake don kwantar da hankali. Me aka ce kwantar da mutanen hankali? Akwai, ina ganin me aka ce kwanan kika zo yau shekara 8 kenan ko kuma shekara 10, na yi wata waƙa na ce mai malfa ya karya, ya ce magana zaɓe a ɗaga, a ɗaga ko ka a ɗaga, PDP sai mun kai ki ƙasa. Wannan waƙar ta kusa kawo rabin ƙuri'ar da Buhari ya samu. Kin san me yasa? Ki ce an gaya miki, ba ki sani ba?
Ban sani ba.
Lokacin da aka ce an ɗaga zaɓe, duk mutanen Buhari sun karaya, kowa jikin shi ya sanyi, saboda dama an ce in ma an ci zaɓen ba za a bayar ba, ba ma za a bari a zaɓen ba. Kawai sai aka ce an ɗaga. Kawai na je na zauna na ce, ah, to ya abin ki? Sai in ga kowa na cewa, ah, dama haka za su mana. Yana ce, ah, to in mun da bari a haka wani ma ba zai fita zaɓe ba. In na bar abin ya tafi a haka. Sai na shiga studio, sai na ce abin kiɗa. Aka ce wani kiɗa? Na ce mai malfa ya karaya, ya ce maganar zaɓe a ɗaga. To a ɗaga ko ka a ɗaga, PDP sai mun kai ki ƙasa. Wannan waƙar daga lokacin da mutan me aka ce mutanen mu allura ana tura waƙar ta shiga ko ina ko ina Najeriya sai ta buɗe, ita kawai ake ji, mai malfa ya karya, mai malfa ya karya, abokin takarar mu kenan ya karya, abokin takarar mu ya karya. Abokin gani faɗi sunan shi ba, na ce mai malfa. To wannan shine ake jefa magoya me aka ce abokan adawa, ko dai a karya musu gwiwa ko kuma a me aka ce a ƙarfafa musu gwiwa. Haka ake yi.
To Malam Dauda, idan muka koma ga waccan waƙa taka da kace har yanzu ma bata sauka ba baki ɗaya. Me yasa ka zaɓi ka sake ta a daidai wannan lokaci?
A lokacin ta ne, ani gaba nake bi. Wannan waƙa da na gaya miki ba lokaci ba ne yin ita.
To wannan wace gaba ce?
Yanzu ke na zo in miki waƙa suna biki haihu ba. Maimuna, yanzu kawai a ce na zo me aka ce na miki waƙa suna Allah ya raya ko kuma kina da ciki. Me kawo wannan magana? Ai gaba ake ɗauka ai waƙa. Waccan waƙar gaba ce, wannan ma lokacin ta ne wannan waƙar na hauta, shi yasa kika ji waƙar ma. Ai waƙoƙi da yawa ana yi duk ba a san an yi ba. Amma yanzu duk lokacin da kika happy birthday, idan ne miki waƙa ko makiyin ki sai ya ji waƙar. Saboda lokacin wannan lokacin ki wannan farin cikin, kuma dole ke ma kin ji waƙar kuma za ki ji daɗi ko da waƙa bata daɗi ba. A'a, wannan ya tana da ni kuma ya min abin da nake so a lokacin da nake so. Haka mai jego a lokacin da take jego, lokacin take buƙatar kunun kanwa ko kuma ruwan zafi.
Zan so in san mecece wannan gabar da kace an zo.
Shine gaba ina ta baki sata amsa a cikin harkar nan, kuma wannan consultant ne sai an biya ake biya. Duk lokaci shi lokaci ake sallata. Kin fuskance ni? Ita waƙa
A naku sashen na siyasa mecece wannan gabar da ta zo?
a siyasance akwai gaba gaba da muke bi na yin waƙa, ba wai waƙa ake barkatai ba.
Kamar wa'innan gaba
Shi sa mawaka da yawa za su yi ta waƙa ba ta da amfani kuma ba a ji. Kin fuskance ni? Sai dai mai waƙar ko wanda suka ma ce wannan mun gode fa mun ji waƙa, Allah saka alkhairi. A'a, akwai lokacin da waƙa take amfani wadda in an ji waƙar a lokacin, kamar mai aka cewa kana raba kamfen uku ne kai rabi, wani yana gida. Saboda ita waƙa tana da kawai lokacin da muka fara waƙa, Allah ya ji gan mai aka ce Abdullahi Gwarzo ba ɗin ya mutu ba, lokacin da muka yi waƙa mai malfa kare na, akwai wata waƙa da ya zo mai malfa Kano, zuwa mai malfa Kano, na faɗi wasu abubuwa a ciki nan ma an ce na ci mutuncin mai aka ce shugaban ƙasa. Kuma ni ina mutane uzuri waɗanda ba su san harkar siyasa ko ba su san waƙa ba ne. Ita waƙa damun abin da ake so calling attention. Ran da shugaban ƙasa na wancan lokacin Goodluck ya zo Kano, washe gari ne wannan waƙa mai malfa zo mai malfa Kano. A ranar muka tabbatar da PDP ne wani abu dai wanda babu yanda za a yi wani dan PDP ya samu farin ciki zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Na yi ta ne akan me aka ci abubuwa biyu.
Kamar wa'inne da wa'inne?
Za mu fara campaign, to kowa ya kiyaye bakin shi, ya san me zai faɗa a gurin campaign ɗin shi. Ai ba a fara ba.
Sai kuma me?
Waƙar campaign ɗin ai ban yi ta ba, kin gane? Sai kuma na yi wannan waƙa saboda in farkar da mutanenmu na APC, ba wa ma iya Gombe ba. Duk da waƙar ta me aka ta shafi Gombe ne, ta shafi shi dan takararmu na Gombe. Dan a cikin waƙar inda kin ji gaban an ce abin da nake faɗa shine me aka ta shari kukuyo girman malam ya zube. Kin gane? A me aka ce a gaba kenan, me aka ce malam ya yi bari, Jamilu gwamna ya ci gari.
A cikin waƙan ne aka faɗi wannan ba, amma duk me aka ce wannan fa iya samfotin waƙan ne fa ake rigima akan shi, hanjin bai fito ba, kin gane? To amma ni dama ina da uzuri da duk wanda shi za ga wanda zai zage ni, wanda zai kaza da wallahi bana kula shi. Ni abin da yake gabana shi na fi, kuma alhamdulillahi bakin gwargwado ana samun nasara. Nasara ya ta Ubangiji ce dama, to kuma gurin shi muke roƙa kuma ana samu. To ina ganin Maimuna, in kika samu lokaci sai ki zo in rubuta miki yanda ake in za ki fara ko a dan harkar jaridar nan ma zan iya taimakon ki, saboda na dan goggoga, kuma ina dan bibiyar yan jarida, ina dan bibiyar manya-manyan da kuma tsakiyar da kuma yan yara yaran da suke tashi. Kin san akwai dan jarida da zai yi trending yanzu ba zai ƙara yi ba, kin gane? Akwai wanda kuma yanzu kina jin sunan shi, kin gani? To hakkin mutum kina jin sunan shi ba ki jin sunan shi ba, sai dai in ya ce ya daina, ko ya ce ya daina ba ki manta da shi ba. To me ake cewa, akwai irin wannan, akwai irin su malam ya aka ce Alhaji Mamman Shata. Duk wanda yake waƙa yanzu, mawaka wajen 100 sun mutu, amma in an tashi labari wa ake magana? Ki faɗa mana, kake son zuciya ko dan ke ina ce?
Shata.
Ke ina ce?
Ni yar Katsina ce.
To a ki abin da ki ma, to ina ganin akwai abin da kika ɗauka. Ki faɗa mana, duk wani mawaki yanzu ana cewa mawaka kaza, inda ya arewa ne, wane ya mutu, wane ya mutu, amma yanzu abin da za a fara baka lamba, ko dai a ce kana yin kamar Shata, ko kuma Allah ya ji kamar Shata. To irin wannan ake ajiyewa. Kuma akwai malamai, kin gane? Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan Man Jafar, Allah ya ji kan Shaɗahir Bauchi. Wa'innan malaman, ni da ke dai har mu rasa ranmu ba za a daina magana su a gaban mu ba, ko muna son su ko ba ma son su, saboda abin da suka tunkara kawai mai aka ce Ubangiji suka tunkara kawai, kar a yi kaza ba daidai ba ne, da kaza ne daidai. Kuma wannan Allah ma ya ce ba wai wannan ba ne shari'a, a'a, kawai faɗakar wacce wannan akan ta suka tsaya. Jafar akan wannan ya mutu, haka shi ma mai aka Shaɗahir Bauchi akan wannan ya mutu. To irin wa'annan mai aka ce muna girmama wa'annan, kuma muna bibiyar masu sukar su da masu zagin su, su ne a ƙasa koko su ne a ƙasa. Masu sukar tasu har suka mutu ba a san ma suna yi ba. Su kuma yanzu ga sunan su yana nan, sunan Jafar yana nan duk inda ka buɗa, sunan Shaɗahir Bauchi yana nan duk inda ka buɗa. Irin wannan abubuwan.
To a matsayinka na mawaƙin siyasa, kana ganin waƙoƙinka na siyasa suna ƙarfafa dimokuraɗiyya wajen neman yadda za a haɗu a taimaki al'umma, ko kuwa zafafa adawa kaɗai suke yi?
Ke ma shaida ce wallahi, sai ki san kanki. Wallahi ke ma shaida ce.
To ka shaidi kanka.
Yanzu nan waƙa ce ta kawo ki. Akwai waƙar da kika yi ta kawo ki. Kin fuskance ni?
Mutane za su so su ji daga baki.
Su ma mutanen ai kin san me aka ce karin arta magori in ce wajen ni zan wasa kaina. Duk inda ake harkar siyasa in na je gurin, in dai a waƙa ne ba kowa saura ni kawai. Sai dai in na tafi za a ce to akwai wane, akwai wane. Ba komai ba ne yasa wannan, kawai ni ina da alƙibla ne, in na yi nan to ni a nan nake.
Me ce alƙiblar?
Yawwa, idan na ce in na kama hanya na ce yau Maimuna nake yi ni, to Maimunan nan duk wanda zan ma alaƙa da shi ta hanyar Maimuna, ba zan kauce ba. Idan riba za ki samu muna tare, in akasin riba ne ma zan tsaya da ke, saboda ban san ina zan je in fada ba. Saboda siyasa ce, takara ake cewa. Zaɓen nan mun yi, gwamna ya sauka ya gama, wani ma ya gama, wani ya takara jiya bai ci ba, shekaran jiya bai ci ba, yau yana takarar bai ci ba, gobe yana tsammanin zai ci ko ba zai ci ba. Kuma wanda ba kya tsammani shine zai zo ya ci. To amma in ka tsaya akan alƙiblarka, shi wannan da kake tare da shi da kuma mutanen da kake me aka ce wayan da kai da kake gaya musu, za su fi gazgata ka a matsayin mawaƙin siyasa. Kuma kana da alƙiblar siyasa. Mawaƙin siyasa fa daban, mawaƙin nishaɗi daban, mawaƙin kuma me aka ce neman kuɗi daban. Wani mawaƙin zai ma wannan waƙa, ya ma wancan waƙa, ya ma wancan waƙa. To wannan karuwa kenan. Karuwan mawaƙi ne zai ma wannan ɗan takarar waƙa, kuma ya ma wancan, kuma ya wancan jam'iyyar waƙa, ya ma wancan. Kin gane? Amma in ba karuwan mawaƙi ba, ya za a yi ni ina APC in je in ma PDP waƙa, kuma in dawo in ma ADC waƙa? To me zan samu?
To yanzu
Wa a'a, wane ne ya saurari waƙa ta a ciki? Maimuna, yan PDP ne za su ji koko yan APC ne koko yan PDP? Ba zai yiwu ba. Mu a siyasance wallafa muke cirin waƙa, duk da yanzu ba a bambanta mu da mawaƙan. Mawaƙin nishaɗi ko wani ma kin bashi kuɗi yanzu zai miki, gobe kuma dan PDP ya kawo masa, gobe zai masa, jibin dan ADC ya zo gobe ya waƙa.
To yanzu ita wannan waƙa da kai wa Jamilu Gwamna, kana ganin za ta taimake shi ya samu goyon bayan jama'a ko za ta jawo cece kuce ne kawai?
A cikin ikon Allah, wallahi ki ma shaida ce. Ni ina so ku riƙa sa abin a ranku ne. Ke jarida ce, amma in abu ya zo a ranki, kin gane, na cewa eh wannan abun ni na tabbatar da yayi tasiri, kawai sai ki tsaya a nan. Waƙar gashi ta yi tasiri yanzu ko kuma tana da tasiri, saboda duk wani ɗan Gombe yanzu alhamdulillah ya farka, musamman ɗan APC.
Me aka ce, ba za mu ce ba mu da makiya ba ko ba mu da magauta, amma dai a cikin magautan muka fito muka ci zaɓe, kuma muka fito muka ƙara cin zaɓe, kuma Tinubu ya zo ya ƙara cin zaɓe a nan. Kuma me aka ce, Inuwa ya ƙayi gwamna sau biyu, ya gwamna, ya ƙara yin gwamna, kuma yanzu Inuwa zai tafi sanata in Allah yadda, kuma me aka Jamilu gwamna zai zama gwamna, duk a cikin wannan adawar. Kuma duk da irin wannan logan muke yi, magoya bayan mu ƙarfafa musu, maƙiyan mu karya musu gwiwa na cewa san mun fi ƙarfin su. Kuma kullum a haka muke. Ni duk inda aka taba APC to ina nan. Mun dan APC ko yana so na ko baya so na, ni ina son shi. Ni jam'iyyar nake kallo saboda ita ce alƙibla. Kana kaucewa jam'iyyar, jikinka zai gaya maka. In muna APC za mu ci gaba tafiya ragai ragai, amma kana barin jam'iyya ta, jikinka zai gaya ma. Ni nan ne alƙibla ta, saboda duk in ana bata mare ni ma ana bata mun. Ke me ya kata kila ke ma in kina ciki ana bata miki. Babu inda zaka zauna ka ce kullun za a maka abin da kake so ne. Allah ne kawai yake wannan.
To a daidai wannan gabar nake son in tambaye ka, shin idan kana tare da jam'iyya kuma ya kasance tana aikata wasu kurakurai da kaga al'umma ba su yaba da su ba ko kuma suna kuka a kai, shin za ka gaya mata gaskiya ne ko kuwa za ka ja dai kawai a ta tafiya da kai ba tare da ka ce komai ba?
Alhamdulillah, na ji daɗi mai mana wallahi. Allah ya saka miki alkhairi. Wannan magana tana da amfani. Ni da ke ne, ni yaron gidanki ne, kuma ina iya zuwa gidanki in ganki, zan ga kaninki, zan ga yayanki, zan ga mai janki a mota, zan ga mai dafa miki abinci, zan ganki ke kanki. Da Allah da Annabi, idan ina so in gaya miki gaskiya, media zan je in faɗa ko waƙa zan je in yi? Dan Allah ki faɗi gaskiya. Kamata yanzu in gaya miki take da ke ko? To ni abin da nake kenan a APC, duk abin da na gani ake yi a cikin gwamnatin nan, ko gwamna ne yake yi, sai dai in bai ban dama in gan shi ba, ko minista ne ko shugaban kasa. Na je gurin shugaban kasa sosai akan matsaloli na arewa ko kuma na me aka ce abin da ya shafi wani abu na masana'antar mu ko kuma na wani kaina. Kin fuskance ni? Ba kowa ba ne zai je gurin shugaban kasa yayi wani magana wallahi. Kowa ya je tashi ce ta kai shi. Yawanci ko me aka ce duk arewan muke zagin mahaukaci, ban san ko dai kowa kan shi sani, amma na je gurin shugaban kasa wajen sau huɗu, kuma duk me aka ce sau uku magana tsaro nake yi ko kuma magana arewa nake yi. Wannan ba wai abin da zan faɗa a media. Kin gane? Saboda haka tunda ina da access da NSA, ina da access da ministan tsaro, ina da access da ministan noma, ina da access da mai aka ce Chief of Army Staff, ina da access da mai aka ce da DSS, ina da access da ne IG na ƙasa. To don me zan zo in ce he na yi terere a media ne sannan za a ji kokena? Babu. Shawara ce ina da ita zan je in kai. In ku ban gano ba, zan je in ce musu wai me ake ciki akan kaza kaza.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Dauda Kahutu Rarara yake bayyanawa. Shin menene ra'ayinku a game da batutuwa da ya faɗi gaskiya ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na Najeriya baki ɗaya. Kada ku manta ku yi sharing na wannan